Wallahi a wannan shekarar gwamnan Kano ba shi da abin da zai yi sama da ya tabbatar waɗannan mutanen an kashe su, kamar da su da wanda ya sa su, in sa su aka yi, ya tabbatar duka an kashe su, ko sun kai su 1000. Kamata ya duka a kashe su, kuma in za a kashe su ba wani sirri, a samu wani fili a kashe su don mutane su gani, saboda alkatulu amfanin katli, kisa shi yake sa a daina yin kisa. Shi sa Allah ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. In kuna so ku rayu ku kisashi, wanda ya kashe a kashe shi. Waɗansu mutane sai kashe wani mutum, sai na Umar su bakwai, sai na Umar ya zo ya ce duka a kashe su. Aka ce masa Allah ta yi fa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi, rai da rai. Umar dan Khattab ya ce law tamala ahlu Sana'a ala qatl hada laqataltuhum jami'a. Da a ce mutanen Sana'a za su haɗu akan kashe wannan mutumin guda ɗaya, to dukkan sai na kashe saboda wannan ran. Me hikima? Idan mutane biyar, 10 suka gano, idan mutum ya gano cewa in ya kashe wani za a kashe shi, amma in suna da yawa ba za a kashe su ba, to duk ran da wani yake so ya kashe wani sai ya aika goron gayya ya haɗo mutane zo su kashe mutum, shikenan ba za a kashe su ba. Wallahi duk wanda suka yi wannan kisan, to Allah maɗaukin sarki ba zai basu ba. Amma gwamnan Kano wajibi ne wa'annan mutanen abu case ɗinsu har sai an tabbatar an kashe su a gaban mutane, don wannan punishment ya zama deterrent, ya zama yadda zai tare wasu daga aikata irin wannan mummunan laifin. Amma rai ya fi ƙarfin haka. Don Allah ka ɗauka kawai ka kwatanta da kanka, yau matarka ce, ‘ya'yan na akwai mai shekara 17, akwai mai 16, akwai mai 13, akwai mai 7, akwai mai 3, akwai mai 1 da wata 5. Yanzu wannan mutumin gaba ɗaya zai fara rayuwarsa ne from the scratch. ‘Ya'ya shida, ka je da rai yake a cikinsu. Wata rana lokacin da nake zaune a Brigade, gidan da ke kallon gidana akwai kare, wani gurgun kare. Sai na ga masu gidan ba sa bashi abinci. Sai na sa kullum a gidana a ringa ba karen nan abinci kamar ɗan adam, a bashi da safe, a bashi da rana, a bashi da daddare. Karen nan sai ya dawo gidana. Idan zan fita unguwa a mota, sai na tsallaka gadar inda nake sannan yake dawowa gida. In mata ta tafi unguwa, sai ta je inda za ta hau abin hawa sannan zai dawo gida. Karen nan wani abu da ya duk wanda ya zo gidana sai ya yi kansa, amma ran da mahaifiyata ta zo gidana shi ya raka ta cikin gida. Kare ne ya shiga raina fiye da yake zato. Sai matata ta haihu ta tafi gida wanka. Rashin wannan abincin, mu ko ba mu tunanin cewa mu ne ba muke bashi abinci ba. Sai muka tafi muka bar shi a gidansu. A garin yawon neman abinci karen nan aka sace shi, aka kashe shi. Wallahi na fota ɗaya ina jimamin karen. Kai har yanzu in zancen mutuwa ya zo sai na tuna karen nan. Gashi ba na ba, ni kawai abinci nake bashi ya saba da ni. Kare fa wannan, a ce ɗan adam mutum shida da uwarsu a kashe masu. Ina tabbatar da cewa da gwamna za a yi wannan, wallahi sai an kashe su. Da wani kwamishina ko wani babban ɗan siyasa za a yi wannan, wallahi sai an bi kes ɗin har inda zai je. Amma saboda mijinta talaka ne, tireda yake yi, yana nemo ma iyayensa abinci, wannan karan sai ka ji abin nan ya tafi a banza. Domin ina kisan Hanifa yake? An hukunta wanda ya kashe Hanifa? Bayan shi mutane nawa aka samu ba a hukunta su ba? Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa mutane suke ɗaukan doka a hannunsu. Kuma in mutane suka ɗau doka a hannunsu ana irin wannan jinjanin, wallahi ba su laifi ba. Kawai mutum ya kashe mutane ya tafiyarsa. To wannan nauyi ne akan gwamnan Kano.
Wajibi ne gwamnan Kano, ba alfarma ba ce, domin a addini responsibility ka ne, dole sai an yi wannan. A constitution wannan responsibility ka ne, dole sai an yi wannan, domin section 33 na 1999 constitution ya ba kowa right to life. Kowa, har su waɗanda suke kisan, suna da right to life. Amma in ka je section 45, ya yi providing exception da aka dole ne a kashe su. Shi sa za ga Penal Code section wannan 222 ya yi providing laifin da kuma hukuncin a kansa. Hakan ka ɗauko Criminal Code daga section 316 har 319, ya yi magana akan waɗannan mutane, dole ne a idan dole ne a kashe su. Rashin kashe su kuma zalunci ne, kuma gwamnati bata bayar da bata sauke nauyin da yake a kanta ba. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki, waɗannan mutanen Allah ka yi musu irin abin da suka yi wannan bayan Allah. Allah ka yi musu sakamakon da ya dace da su akan irin wannan aiki da suka yi. Duk wanda yake da ƙarfi da damar da iko bai ɗauki matakin da ya dace ba, muna roƙon Allah ta'ala ya raba shi da wannan matakin. Allah shi da mu. Allah ya ce fa nadaru alladhina la yarjuna liqa'ana, sai mu ƙyale waɗanda ba sa kwaɗayi ko ba sa tsammanin gamuwa da mu, fi tughyanihim, a cikin shishiginsu ko ƙetare iyakarsu, ya amahuna, suna masu ɗimuwa. Allah ta'ala shi da mu. Sai Allah ta'ala ya ce:
وإذا مس الإنسان الضر دعانا لجنبه أو قاعدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضر مسه. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون.
Nan Allah Tabaraka wa ta'ala yana ba mu labarin halin ɗan adam da kukansa idan sharri ya same shi. Allah ce wa idza massal insana durr, idan wani abun cutuwa ya shafi ɗan adam, ɗan adam ya tsinci kansa a cikin cutuwa, wani abu rashin lafiya ko wani abu na cuta ya same shi, sai Allah ce da'ana li janbi, sai ya kira mu a lokacin yana sansanin jikinsa a kwance kenan, au qa'idan, ko kuma yana zaune, au qa'iman, ko yana tsaye. Za ga yana ta dagewa da addu'a, yana ta dagewa da addu'a. Amma falamma kashafna anhu durra, amma yayin da muka yaye masa wannan cutuwar tasa, marra, sai ga ya ci gaba, ka allam yad'una, mana ci gaba da yin laifinsa da kin, wato kin komawa ga Allah. Ka allam yad'una ila durrin massa, kai ka ce kamar bai taɓa kiran mu zuwa ga wani cutuwa da ya same shi muka yaye masa. Ma'ana ɗan adam bai da wafa'i, bai da karamci. Allah ce kadalika, kamar yadda muka ma wannan bayani, zuggina lil musrifina, aka ƙawata wa masu barna, ma kanu ya'maluna, abin da suka kasance suna aikatawa. Wannan yana nuna mana halin ɗan adam. Malamai suka ce ɗan adam baya rabuwa da hali guda uku. Mafiya yawan lokacin ɗan adam ko dai ka same shi a kwance, ko ka same shi a zaune, ko ka same shi a tsaye. To da haka wasu daga cikin malamai da suka tashi fassara wannan ayar sai suka ce idan ɗan adam yana cikin halin cutuwa ko damuwa, duk inda yake zaga yana addu'a, yana kwancan addu'a yake, muna gane ha? Yana zaune addu'a yake, yana tsaye ma addu'a yake, duk dan Allah ya yaye masa wannan halin. Amma falamma kashafna anhu durra, muna yaye masa kuma marra, kawai sai ya ci gaba da barnarsa da laifinsa da rayuwarsa yadda ya ga dama. Ka an lam yad'una ila durrin masa, kamar bai taɓa kiran mu zuwa ga wata cutuwa da ta same shi muka yaye masa. Inda ɗan adam yana da tunani, tunda mu muka yi ma wannan, ai sai ka zo kuma ka kyautata. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta cikin hadisin Bukhari da Muslim cewa ya tashi cikin dare yana sallah, kafarsa na kumbura har tana tsagewa. Aisha ce, ya ma'aikin Allah, kai da Allah ya ce in kayi laifi ya yafe, in nan gaba ma za ka sake yi ya yafe.
Tana nufin liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Yadda wani ya ce nabiyyun karimun ma asaqattu rabbahu, annabi ne mai girma da bai taɓa saba ubangijinsa ba, amma Allah ya bashi garanti in yayi da an yafe, nan gaba ma in yana so yayi da an yafe. Dan Allah banda dan gatan Allah waye wannan. Amma tare da haka ya tashi cikin dare yana sallah, kafarsa na kumbura. Tace to ya zaka ringa haka? Yace ya Aisha to afala akuna abdan shakura? Ya Aisha, ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Ma'ana kamar yadda Allah ya kyautata ma sai ka zama mai da'a da biyayya ga Allah. Shi yasa kullum in kana so gane girman Allah, kalli wanda yake cikin bala'in da kai baka ciki. Wani bai da ido, kana da ido. Wani bai da kafa, kana da kafa. Wani bai da hannu, kana da hannu. Wani shekararsa guda yana kwance ana zuwa ana duba shi, amma kai yawo kake inda ga dama, ka je kasuwa, ka je majalisar bakin titi, ka je filin ball kallo, ka je ina ne, ka je ina ne. Dududu lokutan da yake tsaya ka ibada minti nawa ne? Amma da sai ga Allah ya yi mai, amma ya ci gaba yana yin abin sa yadda ga dama. Muna gane ha? Wasu suka ce abin da ake nufi a nan ɗan adam shine kafirai ne suka da wannan hali. Fa idza rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din. Idan suka hau abun hawa sai gansa tsakiyar ruwa, sai su koma ga Allah su kira shi. Amma falamma najahum ila albarri, idan Allah madaukin sarki ya tseratar da su zuwa kan tudu, wata aya ta kare da cewa sai ga suna shirka, wasu ma sai ga suna takaita bautatawa Allah. Wannan aya ta yi daidai da wa idza massahu sharru fa zu du'a'in arid. Idan sharri ya sami zaga mutum ya dage da yin addu'a. Muna gane? Malam ya ce wa dhalika li'annahu idza asabat shiddatun, idan tsanani ya same shi, jazi'a min sai ga yana kuka akan wannan, wa akthara du'a, yawaita addu'a inda zalika. فدعا الله في كشفها ورفعها عنه في حال اضطجاعه وقعوده وقيامه وفي جميع أحواله. Sai gansa yana kwance, yana zaune, yana tafe, da dukkan halin da ya tsinci kansa addu'a kawai yake. Fa idza farraja Allahu shiddatahu wa kashafa kurbata, in Allah ya mai bakin ciki da damuwa, a'rada wa na'a bi jani, sai kuma ya rabu da Allah. Wa dhahaba ka'annahu ma kana bihi min dalika, sai ya tafi kamar ma hakan bai taba samun sa ba. Yasa wasu malamai suka ce hana nufin halinsa gaba ɗaya addu'a ne. Wasu kuma suka ce a'a, yana kwance, yana zaune, yana tsaye, yana ta roƙon Allah ya yi mai halin da yake ciki. Amma Allah na yayewa kuma sai ya tafi je ya ringa yin abin da ya gada.